Biyu ce, jahilci da son zuciya. To jahilcin rashin ilimi shine zannu a nan. Mutum ya riƙa yin abu akan zato kawai, ba dalili, ba hujja. To jahilci kenan, zannu kenan a nan. Yana yi akan zato, ba hujja, ba ilimi. Ba zai ce a ga wanda ya ce ba, haka kawai yake yi. To matsala ta biyu ta ɗan adam shine son zuciya. Zuciyarsa ce kawai take so. In zuciya tana son abu, mutum ya mai da zuciyarsa abin bautarsa, takan kai ma ka ce annabi ya ce ni dai na ji, amma muna nan a kai. Kuma yanzu mutane na yi a harkar banza ma harkar duniya. Saboda haka wa mata hawal anfusu, da kuma abin da zukata suke so, ma'ana abin da zuciyoyinsu suke so ne, son zuciya ne da jahilci ya jawo musu bautar gunki. Domin ba haka ba, wannan ma kake bautar shi bai ce a yi ba, bai ma iya magana, bai ji, kai ka kera shi ko ka so shi ko aka baka kyauta. Kuma ta hawal anfus. Walaqad ja'ahum min rabbihimul huda, wallahi haƙiƙa ja'ahumul huda, an yi taqaddim da ta'akir ne. Shari'a ta zo wa wayannan kafirai da suke bautar gumaka min rabbihim, daga wurin ubangijinsu ta hannun Annabi Muhammadu. Shari'a ta zo musu, ma'ana dalili ya zo, manzala ya isar da saƙo, ya yi musu bayani, ya yi musu bayani, amma maimakon su karɓi abin da annabi ya faɗa musu na shari'a, na dalili, na gaskiya, ba su yi ba. Me aya take karantar da mu? Aya na karantar da mu cewa duk abin da za ka yi, ko na harkar duniya ko na harkar addini, harkar lahira kenan, ya zamana kana yi ne ala basiratin, ba kan zato da son zuciya ba kawai. Duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi, ya zamana kana yi ne ala basiratin, ba kan zato da son zuciya ba. Ba wai zuciyarka ce kawai take so ba. Shi yasa ka ga a harkar duniya ka ga bature bai wahala sosai, saboda irin wayannan ayoyi ba da su suke ba, tunda su ba musulmi ba ne. Amma sai suka zama wato kaman mutum wanda yake da uba, shi kuma abokinsa bai da uba, mahaifin shi ya rasu. To wannan mai uba kullum sai uban ya kira shi yana mai faɗa, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, ka riƙa yin kaza. Shi wannan ba da shi ake ba. To shi wanda ake yi da shi ɗin sai ya zama na ji kawai yake, amma bai aiki da abin. Shi kuma wanda ba da shi ake ba yana ji, duk abin da aka ce ɗin nan sai je ya aiwatar. Allah zai mai amfani ko ba zai mai ba? Zai mai. Shi yasa duk abin da Allah yake faɗa, turawan nan ba da su ake ba.